Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin kiwon lafiya daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarki na Rabi. Ina fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu yi batu ne akan ciwon zuciya, inda muka gayyato Dr. Hassan Bala, wanda shi zai mana bayani dalla-dalla kan ciwon zuciya da rabe-rabensu da yadda ciwon yake da kuma yadda kuma za a magance ciwon. Yanzu za mu yi magana da Dr. Bala, amma ta hanyar waya ne, don likita bai samu damar shigowa watan ɗakin watsa shirye-shiryenmu ba na nan Tozali TV. To madalla, Dr. Hassan Bala, muna tare da kai tsaye daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja.
So ina mika gaisuwa ta musamman ma Tozali TV.
To muna godiya. A likita, da farko ma ina nufin a sauƙaƙe, me ake nufi da ciwon zuciya?
So idan aka yi magana akan ciwon zuciya, ko idan da yi magana akan ciwon zuciya, farko da yi magana akan ita zuciyan kanta ma. A kamar yadda muka sani, zuciya wata tsoka ce da take gudanar da aiki ta musamman a jikin ɗan adam. Yayin da aka ce zuciya, to ba a yayin da zuciya ta samu damuwa, to shine ake kiran shi ciwon zuciya. To zuciya tana iya samun damuwa wanda muke kiran shi da ciwon zuciya, yayin da aka samu gazawan zuciya ko kuma aka ɗaura mata yanayin aiki da ya fi ƙarfinta.
Na ce yaushe ne ciwon zuciya ke faruwa kuma yaya yake shafar zuciyar mutum?
Eh to, ciwon zuciya yakan iya faruwa a kowane lokaci, kama daga tun lokacin da aka haifi mutum ko kuma wanda ya girma. Kin ga yana faruwa kenan kowane lokaci zaka iya kamuwa da ciwon zuciya. Ciwon zuciya yana shafan kowa kuma yana iya kama kowa. To shi yasa babu wani specific lokaci da za a ce wannan lokacin yana kama mutum, wannan lokacin bai kama mutum. Ciwon zuciya yakan iya kama mutum a kowane lokaci. Daidai ya danganci wani kalan ciwon zuciya ne.
To madalla. To waɗanne abubuwa ne ke haifar da ciwon zuciya a zamanin yau?
So ciwon zuciya akwai abubuwan da suke haifar da shi da yawa. Da farko akwai kalan zuciyar da muke kiran shi heart attack. Farin ciki ko kuma bakin ciki yana iya jawo kalan wannan ciwon zuciya. Yayin da aka ce miki akwai kalan mutanen da tsaban farin ciki sai kaga zuciyarsu ya buga, ya daina aiki yadda ya kamata. Wasu kuma yayin da aka ce miki ai wasu kuma yayin da aka musu wani abun da ya taba zuciyarsu, kamar an musu rasuwa ko kuma an yi wani yayi wani rashi, to zai iya kamuwa da ciwon zuciya. Na ɗaya kenan. Kin ga farin ciki mai tsanani ko kuma Damuwa ko tunani ko baƙin ciki yana kawo hawan jini, yana kawo ciwon zuciya.
Da baƙin ciki. Sai yasa aka ce akwai
Sannan akwai
Muna jin ka, likita.
Kina magana.
A'a, muna jin ka.
Yawwa, na farko kenan. Na ce miki damuwa ko tunani yana kawo ciwon zuciya, sannan kuma farin ciki mai tsanani yana kawo ciwon zuciya, sannan hawan jini da bai samu kula ba, hawan jinin da bai samu magani ba ko kuma kula yana jawo ciwon zuciya.
To likita, shin matasa
Sai masu shaye-shaye, mai shaye-shaye na giya ko na taba, shi ma yana kawo ciwon zuciya. Sannan mai kiba da yawa, wanda kitse ya masa yawa a jikin shi, shi ma yana kawo masa ciwon zuciya. Network ne ko kuma ana sauraro na?
Ana sauraron ka likita, muna tare da kai.
Ok, muna tare. To shine wa'innan su ne abubuwan da suke jawo
ciwon zuciya. Na ce shin matasa ma na iya kamuwa da ciwon zuciya ko na iya manya ne kawai?
A'a, har jarirai ma wanda akan iya haifansu da ciwon zuciya. Kamar yadda na miki bayani shine ciwon zuciya yana shafan kowa, manya, yara, maza da mata, ciwon zuciya na iya kama su. Kowa ya danganci yanda ya kamu da ciwon zuciyan shi ne. Wasu sun kamu da ciwon zuciyansu ne sabila da kitse ya musu yawa a jikinsu. Hanyar jijiyoyin da ke ɗaukan jini daga cikin zuciya zuwa sassan jiki ya tattoshe. Ko kuma masu ƙiba.
Ko kuma wanda suke da hawan jini. Yawwa, kin ga kana da hawan jini baka kula da asibiti da sauransu, zai iya zamo maka ciwon zuciya. Yayin da jini baya haurawa ya dawo cikin zuciya, ko kuma yayin da su jijiyoyin da suke cikin jikin jijiya suka samu matsala, to da ka iya kamuwa da ciwon zuciya, wanda dai a zuciyan da ta samu nauyi ta gagara yin aikin da take so ta yi na tura jini ko kuma raba jini a sassan jikin ɗan adam. To kin ga wasu kuma gado ne. Baban shi ne ko maman shi na da ciwon zuciya a cikin iyayen nan ko kuma a cikin uwa, zai iya gadon ciwon zuciya.
Wata ana gadon shi.
Aka yi da ciwon zuciya. Wani haifan shi aka yi da ciwon zuciyan masar. To shi ne.
To a likita, wasu irin alamomi mutum zai iya fara gani za su iya zama masa kamar gargaɗi? Watan alaman da alamomin da za su iya nuna cewa kamar ka fara kamuwa da ciwon zuciya.
Yawwa, to kamar yadda kika sani, ciwon zuciya ma wani abu ne wanda idan an ba safai ake gano alamomin shi ba, amma kuma akwai alamomin da za kana fara ji, to ka tafi asibiti domin ka gane cewa ka fara ganin alamomin da sun yi alaka da zuciyanka na ciwo. Na farko, ka fara jin numfashinka ya fara nauyi. To a inda numfashinka ya fara nauyi, to ka yi maza maza ka tafi asibiti domin ka gano cewa menene yake damunka. Sannan na biyu, zafin ƙirji. Kirjinka yana zafi daidai gurin zuciyanka, kana jin zafi, to wannan yana nuna maka cewa lallai akwai alamu na ciwon zuciya. Idan kuma kana ta kai kaɗan yi tafiya kaɗan, ɗan yi tafiya kaɗan sai ka ji ka gaji, shi ma cewa lallai ka garzaya domin ka gano lafiyanka. Ana iya samun, yawwa, kaman kumburin fuska da kafafuwa yakan iya kasancewa alamu na ciwon zuciya. Faduwan gaba, ka ji gaban ka ras haka kawai, ka ji ka gaban ka ya faɗi, to wannan ma yana nuna maka cewa fa alama ne fa na ka fara kamuwa da ciwon zuciya. Kamar numfashi sama-sama, kamar ka yi tafiya zu daga wani guri zu, ba ka yi tafiya sosai ba, ko kuma aiki ɗan kaɗan, ki ji mutum yana numfashi ha sama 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 sama, to wannan lallai ya binciki kanshi, alama ne da take daga cikin alamomin ciwon zuciya.
To shin
Kin ji alamomin ba? Alamomin da yawa.
To shin likita akwai muna jin ka.
Ina tare da ke.
Yawa, na ce shin akwai alamomi da mata ke fuskanta ne da suka sha bamban da na maza, ko duk alamu iri ɗaya ne tsakanin mata da maza?
Eh, akwai, ba bambanci tsakanin alamomin da mata suke ji ko kuma maza suke ji. Sabila da duka da ka iya samu ciwon ƙirji ne, zafin ƙirji da sauran numfashi sama-sama. Kowanne dai ji wannan alamomin, da haka da mata da maza suna fuskantar alamomi ne guda ɗaya, yadda ni ina da ciwon zuciya ko kuma na ina da alamomin da suke da ciwon zuciya, ita ma mace tana da alamomin da take da shi na ciwon zuciya.
To likita, yaya ake gano ciwon zuciya a asibiti? Ina nufin wasu irin gwaje-gwaje ake yi idan mutum ya je asibiti aka duba aka ga, ko kuma ana so a duba a ga yana ɗauke da ciwon zuciya?
Yawwa, to kana zuwa asibiti za ka yi bayani ma likitanka kamar yadda na miki bayani cewa akwai alamomi da suke bayyana maka cewa karan kanka ka gane cewa zuciyanka na da matsala. Kana zuwa asibiti kai bayani ma likita, nan ne likita zai fahimci cewa wani test zai tura ka. Akwai tests da yawa wanda suka shafi zuciya. Daga zaran ya fara gwada bifinka, zai gane cewa idan bifinka ya yi high sosai, kana at risk na kamuwa da ciwon zuciya. A cikin bayananka kawai zai gane cewa wannan na fama da ciwon zuciya a matsayin shi na likita. Sa'annan bugu da ƙari zai tura ka test da muke kiran shi ECG, ECG, electrocardiograph. Wannan ECG din Zai nuna a result yaya bugun numfashinka ko kuma yaya zuciyanka take aiki. To a nan ne da a gano cewa shin kana da ciwon zuciya ko baka da ciwon zuciya. Akwai tests da suka shafi cardiac abubuwa, abubuwan Sannan da a gwada ka domin a fahimci cewa wannan yana da ciwon zuciya.
Da ake yi a asibiti. yana ɗauke da Wannan ciwon zuciya. Eh, na ce idan an gano mutum na da ciwon zuciya, menene mataki na farko?
Yawwa, mataki na farko shine daman zuwa an je asibitin ko kuma kan aje?
Eh, idan an gano mutum na da ciwon zuciya a asibiti kenan, menene mataki na farko?
A asibitin kenan?
Eh, idan an gano.
Kowane cuta idan aka gano shi.
Eh.
Yawwa, kina ji na, muna tare?
Eh, muna tare.
Yawwa, abin da ke faruwa shine kowace cuta da kika ganta aka gano ana da ita, to saura abu ɗaya ne. Matakin ɗauka. Me matakin ɗauka? Shine jinya. To a yayin da aka zo, abin da ake yi shine kowane cutan akwai abin da ya jawo shi. Kamar yadda na gaya miki, farin ciki mai tsanani ne sa ka samu heart attack, kana iya samun ciwon zuciya. To idan misali aka samu heart attack na irin wannan, kin ga magana ne ma na ko da ke likitan ka ne kawai zai yanke maka hukuncin cewa wannan ciwon zuciyan ga irin treatment din da a bashi, wannan ma ga irin treatment din da a bashi.
Tunda daban-daban ne.
Tambayan ki.
Eh.
Barin sake zuwa.
Okay.
Kina ji?
Eh, muna jin ka, likita.
Yawwa. Kika ce menene matakin ɗauka idan aka gano mutum yana da ciwon zuciya? Yayin da aka gano na da ciwon zuciya, shi ce miki kowace cuta in aka gano ta, to maganin ta ake yi. Za a baka magani daidai da cutanka. Eh, ina da ciwon zuciya, ya na kamu ne domin ina da hawan jini, to sai a ɗaura ka akan treatment ɗin heart attack ɗinka, ko in ce ciwon zuciyanka da kuma wannan hawan jinin. Wannan shine matakin da ya kamata a ɗauka.
To likita, akwai magunguna ko tiyata da ake yi ne don magance ciwon zuciya?
Yes, akwai abubuwa da yawa da ake yi na magunguna. Akwai magunguna da yawa da za a ɗora ka akai a kuɗin ciwonka da za a baka ka sha. Amma mu a irin wannan program ba za ka faɗi magani ba
Eh, don kan wasu su je su siya su sha.
Mutum ka ga irin kalan yes, irin kalan zuciyan, kalan ciwon da yake, sai ka ɗora shi akan maganin da ya dace da shi.
Na ce watan a taƙaice dai akwai maganinsa dai kenan.
Akwai maganinsa. Akwai kalan cutan da in aka bada magani kuma za a warke na zuciya. Tunda muna da ciwon zuciya da dama.
Watan akwai wanda ake warkewa?
Sosai, akwai wanda ake warkewa, akwai wanda kuma kana zuwa ma likita zai ce maka a wannan kan ina Ba maganan warkewa.
Ba warkewa.
Ko da ba zai faɗa maka ba dai, amma shi ya san wannan Ciwon zuciya ne wanda babu.
Ba za ka warke ba.
Akwai kuma ciwon zuciyar da lallai ba za ta warke ba, amma kuma da iya bata taimako domin a kare ta daga ci gaba daga inda take, ko kuma a kare ta daga shiga wani infection din akan wannan. Misali, ina da ciwon zuciya, to kan kara kar ta harbi wani guri kuma. Tunda kun ga mai ciwon zuciya za ta iya affecting din kodan shi. Zuciya ita take raba jini a jikin illahirin dan adam. Duk wani organs da kika gani a jikin dan adam ko system na jikin dan adam, zuciya ita take ƙoƙarin ba da jini domin jini ya kewaya duka jikin dan adam. To yayin da aka ce miki ta zuciya ta samu damuwa kuma, to kin ga jini ba zai isa wasu gurare ba a jikin dan adam. Kuma za ki samu an samu wannan ciwon zuciyar ne dalilin wasu jijiyoyin sun samu damuwa, ba su iya ɗaukan jini zuwa wasu gurare, ko kuma jijiyoyin da suke ɗauko jini daga sassan jiki su dawo da shi zuciya ba su samun daman dawo da shi yadda ya kamata. To a yayin nan zuciya kuma ba ta samu sauke nauyin da jiki ya bata, ko kuma sauke nauyin da za ta sauke makanta na ba da jini a jikin ɗan adam ba. To kin ga lokacin da mu ce zuciyar mutum ya samu damuwa.
Na ce yaya rayuwar mutum za ta kasance bayan bugun zuciya? Shin zuciyar za ta iya komawa ta yi aiki, wato ta ci gaba da gudanar da aiki yadda ya kamata?
Kwarai, idan akwai wanda za ta iya dawowa aiki, akwai kuma wanda ba za ta iya dawowa aiki ba. Akwai wanda ya tafi ya tafi kenan.
Akwai wanda a last, in ke ga last year ne, ending of last year ɗin nan. Aka shekanta ɗaya tana ciwon dai. Tana ana zuwa ba mu irin yan uwanta ne ko yayanta ne ya zo ce mata, bana an miki kyautan Makka kawai. Kin ga wannan murnan Makkan? To har lahira. Wala ana faɗa mata ta ce alhamdulillah, tana murna, shikenan. Kin ga zuciya ya samu matsala. To wannan zuciya irin wayannan ba safai bara ma su dawo ba. To last ending of last year ita ta ce gagarin ku, amma dai da ta yi wanye tana kwance ba abin da take duk wa'annan abubuwan har riga da an samu matsalan zuciya. To inda aka samu wani matsalan kuma za ki ga in aka dage da magani, aka dage da bibiya, da a revising da zai zama da iya dawowa ta ci gaba da aiki ko da ba yanda take yi da ba. Wannan shine.
To likita, me mutum
Sannan inda matsalan yake shine, kamar da muka faɗa, aikace aikacen zuciya. Ita zuciya ita take ɗauke da wasu ayyuka masu muhimmanci, amma misali idan kika ɗauki wani ƙasa yanda suke kula da zuciyoyinsu, kin fahimta?
Eh.
Mu ba mu kula da zuciyarmu. To bi ma'ana ina so in faɗa mana da zuciya tana buƙatan kula na musamman a matsayinka na wanda kake da ita mai lafiya. Tun kafin a zo, in kika ji ana maganar lafiya, ana maganar fa ta samu ciwo ko kuma ba ta da lafiya fa, to fa an je matakin matsala ne. To ana buƙatan ka zamto kana kula da lafiyanka, lafiyan zuciyanka fiye da tunaninka. Bi ma'ana shine kamar da aka faɗa shine lokaci ɗaya za ta iya bugawa. To wannan bugawan ta bugawan lokacin ya tafi kenan.
To da fatan Allah zai tsare mu.
Yawaita ziyartar, mu yawaita bincike akan zuciyarmu, muna kula da zuciyarmu yadda muka ta ɗan canja, mu yi gaggawan neman mafita na wannan canjawan da ta yi.
To madalla masu kallo, muna tsaka da bayani da likita, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, teburin uwar gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idan ku a ko'ina.
Barkamu da dawowa, shirin kiwon lafiya ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babbar birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarki na Rabi mai gabatarwa. Muna tare ne da Dr. Hassan Bala, wanda ta hanyar waya muke magana da shi akan watan ciwon zuciya. Likita, barkamu da dawowa. Likita.
Barkanmu da dawowa mai gabatarwa.
To madalla. Likita, na ce tambayar mu ta gaba, me mutum zai yi domin kare kansa daga kamuwa da ciwon zuciya?
So ranki shi daɗe, kamar yadda aka yi bayani, akwai abubuwan da suke kawo ciwon zuciya. Muka ce na farko akwai kiba. So ka kasance mai exercise, kana rage kiba, kar ka kamu da ciwon zuciya. Na biyu, masu hawan jini. Ka yi ƙoƙari kana bibiyan hawan jininka ko kuma ciwon hawan jini da mun ce yana sanya mene, yana sa Da ciwon zuciya yayin da ba a bashi kulawa ba ko kuma ba a bashi jinya mai kyau ba.
ciwon zuciya.
To kai mai hawan jini, ka yi ƙoƙari domin kare kanka daga kamuwa da ciwon zuciya. Shi ne da kika an ce mutum ya samu bugawan zuciya, daman na da hawan jinin shi, sai kiga ya kamu kuma da ciwon zuciya, yake a jikin shi ɗaya, rabin jikin shi ko jika jikin shi gaba ɗaya ya shanye, bi ma'ana ya daina aiki ma gaba ɗaya. To sa'annan masu shaye-shaye, ƙwayoyi da kuma shan giya, su yi ƙoƙari su daina domin gujewa kamuwa ga ciwon zuciya.
To madalla, muna godiya likita. To wani irin abinci ya kan
Masu na gado.
To muna jin ka, likita.
Sai masu gado, su kuma kin ga dama already sun taso da abun su ne, su dai ko abin da suke buƙata domin a kare su daga shiga wasu conditions din. Bi ma'ana akan a kai su asibiti, ana dubawa, ana ba su magungunan da zai rage musu abubuwa, raɗaɗi da sauran symptom da sign na shi wannan ciwon zuciya. Wannan shi ne.
To madalla likita, na ce wasu irin abinci ya kamata a guji ci ko kuma da kuma waɗanda ya kamata a ci? To ba mu sani ba ko akwai wani abinci na musamman da masu ciwon zuciya suke ci da kuma waɗanda ba a so su ci.
Kwarai kuwa. To akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye, kamar shi an ana magana akan zuciya, ana magana akan abubuwan da ya kamata. Farko dai abin da zamu ci shine mu samu balanced diet, abinci masu kyau. Duk wani abinci masu kyau kamar ga irin fruits, vegetables da sauransu, da muna ci daidai da kima. Kar mu ci da yawa, kuma kar mu zamto ba mu cin balanced diet. Sannan ana buƙatar mai ciwon zuciya ya kiyaye abin da suka shafi gishiri da sauran abubuwan da duk abin da ya kamata, abin da ya gishiri da yawa ba buƙatan shi a ga mai hawan jini. To shi irin wayannan abin ya kamata suke kiyaye.
A to likita, na ji kayi batun motsa jiki, ka ce motsa jiki na da matuƙar muhimmanci a bayanan da kai da suka gabata. Shin akwai wani nau'in motsa jiki ne na daban ko kuma na musamman da ake son masu ciwon zuciya su yi?
Kwarai kuwa akwai. Ai abin da ake buƙata shine ba a so ka zamanto kana da kitse da yawa. Yayin da aka ce kana da kitse da yawa, da a samu toshewan hanyoyin jininka. To ana so kana exercise domin ya zamto baka da wannan high kitsen. Kin fahimta? Sannan kuma exercise yana kare mutum daga kamuwa daga cututtuka da dama, daga ciki akwai ciwon zuciya. Idan kana exercise zaka yi losing na zaka samu zaka rage kibanka. Wannan rage kiba da ka yi zai taimake ka wajen rashin kamuwa ga wannan ciwo da muke magana na hawan na zuciya.
To wata kowane irin exercise dai za a iya yi.
Yau exercise sosai. Misali wanda yake, misali in kana da hawan jini ko kuma kana da abin da ya shafi da ciwo na jijiyan jini ko kuma na zuciya, to ba a so ka kasance kana kwance a kowane lokaci. Wannan shine.
To likita, ana warkewa gaba ɗaya daga ciwon zuciya?
A'a, kamar a bayani na farko na ce miki eh, lallai akwai wanda idan bai yi tsanani ba, heart attack ɗin da bai yi tsanani ba, ana iya warkewa. Ko da zuciyan ba ta da tana ci gaba da aiki yadda ya kamata ba, da ta tana aiki. Akwai kuma wanda an tafi an tafi kenan, sai dai ya zamto abokin tafiya. To wannan shine.
To a ƙarshe likita, mecece shawararka ga al'umma, musamman ga matasa da ke rayuwa cikin gaggawa da kuma damuwa?
Yawwa, ina da shawari ga al'umma. Shawara ta farko ita ce lallai mu kula da lafiyarmu. Lafiya ita ce jarinmu. Yayin da ka kasance kana da lafiya, to duk abin da kake so a rayuwar duniyar nan da ka yi. Sannan ka kare kanka ko kuma mu kare kanmu daga kamuwa ga irin waɗannan cututtuka masu illata jiki. Masu illata jiki gaba ɗaya. Sannan kuma wanda suke da shi kuma ina ba su shawaran cewa su yi ƙoƙari wajen bin hanya na kare kansu, wajen kiyaye abincin da zai ƙara wannan abubuwan, sannan kuma da irin abinci da za su ci ya ƙara ɗaga musu wannan ciwon zuciyan, sannan kuma da cututtuka kamar misali wasu ciwon ƙoda, ciwon wani abu yana iya leading ɗinka ka je ka samu ciwon hawan jini ko kuma ciwon zuciya. To ina kira ga al'umma su yi ƙoƙari domin zuwa asibiti domin bibiyar lafiyansu. Kamar yadda na faɗa muku cewa akwai me ke da suna silent killer disease. To akwai cututtukan da suke illata mutum bai ma sani ba, yana tafiya bai san yana tafiya da su ba.
Ba tare da sun nuna alamu ba.
Ina tare da ke?
Eh, muna tare likita.
Ok, to yawwa, ba za ka gane cewa baka da lafiya ba sai ka je asibiti. To a cikin shawarwari na shine ina so ana ziyartar likita ko likita yana ziyartar ka a matsayin likitanka domin sanin lafiyanka, musamman na wa'innan wurare masu muhimmanci a jikin ɗan adam, kama ga zuciya, Ƙoda, hanta da sauran wa'innan manya-manyan organs na jikin ɗan adam. Hakan dai baka zama cikin ƙoshin lafiya yayin da ka kasance ana bincikawa abin da ya yi sama a sauko da shi, abin da ya kasa a ɗago shi sama, domin jiki yana buƙatan daidai ne a kowane lokaci. Wannan shine kaɗan daga cikin shawarwari na.
To muna godiya likita, sai dai kafin mu yi sallama da kai likita, ciwon zuciya guda ɗaya ne ko akwai nau'ika daban-daban?
Eh, ciwon zuciya nau'i nau'i ne. In general dai muna kiran shi ciwon zuciya. To amma akwai ciwon zuciya da yawa.
To wannan shine zai kai mu ga maudu'in da za mu yi magana a kai a shirinmu na gaba, domin masu kallo za su so su san nau'ikan ciwon zuciya tun da ka ce ba nau'i ɗaya ne akwai ba.
Ba za a ɗan faɗe su ba ko sai dai a na gaban?
Eh, a lissafo musu sama-sama, a na gaba za a yi bayani dalla-dalla akan kowannensu.
Kuma kin ce sai a
A'a, likita, ka lissafo, a lissafo sama-sama, sai kuma a shiri na gaba za a yi bayanin su a cike cikakken bayani.
Ok, to shikenan. Na farko a cikin cututtukan da suka shafi zuciya, akwai cutan da ta shafi ta zuciya kanta wanda muke kiranta heart attack, wanda kawai da ki ji heart attack shine bugawan zuciya. Sannan kuma akwai heart failure, wanda zuciyan ba ta da ikon yin aikin da ya shafi wannan aikin da ya kamata ta yi, ba ta iya yin su. Akwai kuma ciwon da ya shafi na jijiyoyin
zuciya.
Su ma suna leading din mutum ya kamu da ciwon zuciya. To akwai su da yawa.
To likita, a shirinmu na gaba insha Allah za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Likita, muna godiya sosai.
Ba komai.
Eh, muna godiya da lokacin da ka bamu.
Da abin da muka faɗa.
Amin, muna godiya likita. To madalla masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya daga nan Tozali TV da ke babbar birnin tarayya Abuja, inda ni Hawa Abdullahi Sarki Narabi na gabatar da shirin tare da likitan namu Dr. Hassan Bala, wanda shi ya mana bayani dalla-dalla akan ciwon zuciya. Sai dai kuma saboda ƙarancin lokaci ba a yi bayanin nau'ikan ciwon zuciyan ba, yanda likita ya ce akwai nau'ikan zuciyan daban-daban, ciwon zuciya daban-daban, wanda ba iya gaba ɗaya ciwon zuciyan bane kawai, akwai kowanne rabe-raben su da kuma yanda suke, wanda a shirinmu na gaba za mu kawo muku wannan cikakken bayani akan kowane nau'i na ciwon zuciya da kuma yadda yake da kuma yadda za a magance su. To sai ku tara a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da ci gaban shirin. A huta lafiya.